Jama'a masu kallo da bibiyar mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan sashen Hausa na DW muke muku barka da sallah. Kuma kamar yadda kowa ya sani, kamar yadda masu kallon mu suka sani, na san waɗannan fuskokin ba baƙi bane gare ku a shafukan sada zumunta. Wannan sunan shi Haruna Salisu Cizo. Wannan kuma sunan shi Abubakar Ismail Bello Abis. Idan ba ku gane ba, wannan kuma matsalar ku ce. To a yau ga kuma malam.
Sunana Awal Abubakar daga arewacin Najeriya, ko in ce da Kaduna dai.
To kuma ga
Ni kuma sunana Bishara Shatima Kubri daga jihar Borno State, Maiduguri, garin Zulum.
Ni kuma sunana Kaka Adam a jihar Borno, Maiduguri.
Ni kuma sunana Rabiu Yahaya daga jihar Maiduguri, Zulum.
To kamar yadda kuma kuke shagulgulan sallah, mu ma ba abin mu a baya ba, muna nan mun ci mun sha muna shagulgulan mu. Kuma ɗaya bayan ɗaya za mu zanta da waɗannan baƙi da kuka gansu, don an ce waƙa a bakin mu ita ta fi daɗi. Za mu ji daga bakin, za mu fara da Cizo. Za mu ji yadda yake gudanar da sallah a garin da ya fito kafin zuwan shi a nan. Cizo, barka da sallah.
To, barkanku da sallah a jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da kuka sani dai, suna na Haruna Salisu, amma mutane sun fi sani da Cizo One Germany. So yau gana a DW Hausa.
To kafin zuwan ka DW Hausa yau dai ka san mun ci mun sha Zahardini, mun ci mun sha, mun ci masa da me da me ma dai ka ci yau?
Tab, ai ce mun ai ni yau na ci banza, wallahi banza ta faɗi. Mun sa akwai wata waƙa da ake cewa mun zo mu ci banza, kai banza bata samu ba, kai sai a tashi a je gida. To ni ban tashi na tafi gida ba, da ni aka sada kwano. Billahi lazi na ci waina, na ci tuwo, na ci naman kaza, na ci salad, har da wani apple na ga ana sawa a ciki, tufa ne ma ake cewa ko menene? Wai dan Allah duk wannan abincin wai waye ya dafa wannan abincin ne?
Wannan dai ba wannan ba, duka ma'aikatan sashen Hausa muka haɗu aka dafa. Mata ne, dole mun iya girki, mu muka dafa abin.
Amma gaskiya ya kamata a tafa muku, ko masu waye suka dafa wannan abincin, domin na ji daɗin aiki da wannan abincin tsakanina da Allah.
To mun gode. Cizo, kafin zuwanka yau sashen Hausa, don zan ce wannan shine karanka na farko da kake halartar bikin sallan da muke yi. Kafin yau, ya kake gudanar da bikin sallar ka da kai da iyalinka?
To alal hakika akwai group na Hausawa a garinmu, akwai 'yan Ghana, Hausawa dai kawai na ko'ina, Ghana, Togo, Nigeria, Niger duka. So muna haɗuwa gaba ɗaya muke bikin sallah a garinmu mun cin gilabba. So wannan karan kuma DW Hausa ta gayyace ni, kuma gashi na yi tattaki na zo na haɗu da mutane da dama, wanda wasu da dama sai dai mu haɗu a social media. So gashi mun zo mun haɗu, kuma ina matuƙar godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, domin na ci na sha na ƙoshi, alhamdulillah, na ci banza.
Za ka iya cewa dai wannan takaitacciyar liyafar da
Suna cewa Cizo ya ɗan jamusantar da su.
To ka jamusantar da su.
To alhaƙiƙa yaren Germany dai duk da ba wani ji nake ba, zan iya cewa Bigit is there, my name is Haruna Salisu Cizo, is coming aus Nigeria, na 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 Partish.
Madalla, ga iyalin Cizo nan kuna kallon ta, ga su Ramatu, ga Abdullahi, duka mun ci mun sha kuma muna ta annashuwa. To Cizo, godiya gare ka. Yanzu za mu koma wajen wannan malamin. Na san da dama daga cikin ku za ku gane fuskan shi. Idan kuma ba ku gane shi ba, wannan kuma ku kuka sani. Malam, ya sunanka?
Sunana Abubakar Bello Ismail, wanda kuka fi sani da Abis Fulani a social media.
To madalla, Abis Fulani, duk wanda yake TikTok da ke arewacin Najeriya na san an san ka, sun san ka. To ka jima kana karatu a wani gefe na nan Jamus. Ya kake gudanar da sallah, bikin sallah kafin zuwan ka nan yau sashen Hausa na DW?
A gaskiya a garinmu zan ce akwai masallacin da muke zuwa haka, musulmai muna haɗuwa. To kamar dai last sallah da ta wuce, no, previous sallah, ƙaramar sallah na Nigeria, previous one kafin wannan. Dan yayi kusa. To waccan mun haɗa group ne a tsakaninmu haka, Sai ya zama kamar like hosting. Sai ɗaya ɗan da farko da safe ɗan Pakistan ne ko wane ne ya shiga ya haɗa mana abincin garinsu, muka je muka ci. Sannan da rana ɗan Ghana ya je ya dafa mana abincin garinsu, ni kuma da suka sai dafa musu ɗan wake. Kun gani?
Madalla. To kafin masu sauraron mu ku turo tambayoyin da kuke son mu yi wa waɗannan mutanen duka, idan kuna da tambaya, bari mu je garin Zulum.
Na gaskiya ne, suna na Bishara Shatima Kubri daga jihar Borno, Maiduguri, garin Zulum.
To Shatima, kafin zuwanka sashen Hausa na DW yau, ka zauna a Jamus na wani lokaci, ya bikin sallah ke gudana inda kake?
To actually gaskiya ni inda na fito can East Germany ne, Ilmenau, amma unfortunately, like fortunately this is my first time da nake sallah, kuma Allah ya taimake ni na samu good impression na to DW da yan uwana na yi sallah, na ji daɗin shi. Na yi kusan wata 9, but na je na yi karamar sallah a gida. So ina ta expect, like, ina ta tunani ya zan yi in yi sallah. Ina ta tunani kawai sai Allah ya haɗa ni da Hajiya Binta, Allah ya haɗa ni da Cizo da su Abis da su Awwal da sauransu. Gaskiya ni I have a good impression tunda wannan ne na farko.
To kasancewan karan wannan shine karanka na farko, kuma Allah sai ya yi maka gandakatar ake cewa ko? Maimakon ka zauna a gida kai kaɗai, watakila ma daga kai sai 'yar boganka, sai ka zo yau ka samu tuwo, ka samu masa, ka samu shinkafa. Ya za ka ce, ya za ka kwatanta irin farin cikinka a yau?
A to ni kam ai yau na ci na ture. Kuma yanda Cizo ya faɗa, banza ta samu. Mun zo banza ta samu, na ci kaza, na ci waina, na ci salad ma har da ya faɗa da su tuffa da waye. Kawai ni ji na nayi kamar ina Maiduguri, kin san mun fi kowa abinci. To ji na ya.
Magori wasa kanka.
Gaskiya ne, na ci na sha drinks ma ba kalan abin da ban sha ba gaskiya. Na gode, na ji daɗi sosai. Dan Allah muna da niyyar za mu ci gaba da zama a Germany na wani lokaci, dan Allah a ci gaba da haɗa mana irin wannan abin saboda
Insha Allah, insha Allah za mu gayyato ku. To bismillah, ga malam, ya sunanka?
Sunana Muhammad Awwal Abubakar daga Zaria, Kaduna, jihar Nigeria, jihar Kaduna, Nigeria.
Wannan shine karanka na farko na yin sallah a Jamus?
A'a, gaskiya na yi sallah wajen biyu kenan, ko in ce wannan ne na uku, duk da na koma gida wani ƙaramar sallah na yi sallah, to wannan dai in ce na uku kenan a taƙaice.
To ya zaka kwatanta waɗancan sallolin da kai, bikin sallan da kai da kuma wannan, kasancewar ka haɗu da Hausawa 'yan uwanka da kuma abubuwan da ya faru duka a yau?
To alhamdulillah, wancan sallar da suka wuce dai muna haɗuwa da musulmai wanda suka zo daga ɓangaren Yarbawa, wanda suka zo daga Pakistan da Hausawan mu dai mu haɗu mai girki, kowa ya ɗan yi abincin yankin su, a zuwa ɗan daddafa a yi tuwon shinkafa, wannan ya yi wasu dai abinci dai kamar fufu haka dai, su haɗu dai a cici. Amma yanzu da na zo muka zo sashen Hausa na DW, mun ci abubuwan da gaskiya I'm surprised, like kamar su masa, kuma masan ma soft one na shinkafa mai kyau gaskiya, alhamdulillah gaskiya.
'Yan Bauchi bugun Jamus.
Eh, 'yan Bauchi bugun Jamus ba, insha Allah.
To madalla, mun gode sosai. To ga kuma wani malamin.
A sunana Kaka Adam daga Maiduguri a jihar Borno.
To kai dai ba bako bane a bikin shagalin sallah a nan DW Hausa, amma me zaka iya cewa a taƙaice a wannan biki na yau?
A biki a gaskiya ya yi kyau sosai, na ga an hallara sosai, amma da yake mun zo a late hakan nan, mun zo mun samu Cizo da Abi sun kusan ma ƙarasar mana duka abincin, amma dai mun zamu suɗe.
Sun dan rage muku ko?
An bar mana wani abu da za mu samu ɗan saka, amma dai biki ya yi kyau.
To madalla. To ga kuma wani malamin a nan.
A sunana Rabiu Yahaya daga jihar Maiduguri.
Wannan shine karanka na farko na halartar bikin sallah da DW Hausa ke gabatarwa, ya zaka ce da bikin sallan bana?
A gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, kusan shekara na ɗaya a cikin Germany ban taɓa jin daɗin sallah kamar wannan karon ba. Gashi DW Hausa ta gayyace mu, muka zo mun ci naman kaji, Oga Cizo ma har a aljihu ya sa min naman kajin ma har da rabona. Alhamdulillah, sai dai in ce Allah maimaita mana shekara mai zuwa.
In muka gayyace ka zaka sake dawowa?
Ai da gudu ba kakkautawa na taho, ai duk naman kajin nan kawai ya ishe ni.
To mun gode sosai. To ga waɗancan ban san me suke tattaunawa ba. Ya kamata. To ga uwar gidan Cizo, ita ma za ta yi muku gaisuwar sallah. Astrid, what do you have to tell our followers?
Yeah, I'm very happy to stay here at DW Hausa radio station and follow the invitation for the Sallah Day with super, super, super nice food. Thank you so much. And I followed my husband, Chizo One Germany, to here, yeah, to support him and all of you. I always like to support Hausa people.
Oh, mun gode sosai. To a taƙaice dai ta ce ta yi farin cikin wannan gayyata da muka yi mata, kuma ta biyo mijinta domin ta ƙarfafa mishi gwiwa da mu ma da muke bikin sallah nan, kuma ta ce tana ƙaunar Hausawa. To mun gode. Masu sauraro masu bibiyan mu, ina ganin a nan za mu takaita. Amma kamar yadda kuka ga waɗannan baƙin, za mu tattauna da su ɗaya bayan ɗaya. Idan kuna da wata tambaya da kuke so mu musu, ku rubuta a ƙasan wannan bidiyon, za mu tambaye su kuma za su ansa muku tambayoyinku. To mun gode, da fatan za a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya, amma dai a ci nama da sayya-sayya kaɗan da kaɗan. Mun gode.